Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a Whiteblood ta YouTube. Muradin zuciya, muradin zuciya.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin shirin Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafi mai suna Kaddara Ta Ce, wallafar Zainab Mustapha Dodo. Jin abin da Anti Nafisa take ƙoƙarin yi, ya sa Yaya Faruk ƙwacewa daga wurinta ya ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ke, me haka?" "So ne, ina buƙatar haƙƙina," ta faɗa tare da wucewa ta je ta sa wa ƙofar ki. Yaya Faruk ya durƙusa ya ɗauki towel ɗin ya mayar ƙugunsa. Duk yanda ya so kauce mata, amma abin ya ci tara. Har sai ta samu abin da take so, buƙatar da ta biya. Aiko ta ji jiki don sai da ta yi nadamar abin da ta aikata. Suna kwance Yaya Faruk ya kalle ta tare da faɗin, "Tashi ki je ki gyara jikinki. Wallahi jikina duk ciwo yake min." Bai sake cewa da ita komai ba, ya tashi shiga ban ɗaki don tsarkake jikinsa. Ko da ya fito ya tarar da ita har ta yi bacci. Ya wuce gaban madubi ya ɗauki wani body lotion da ya gani ya shafa. Ya saka tufafinsa da ta ɗauko masa, ya feshe jikinsa da turarruka. Ya kalli gadon ya ga baccinta kawai take yi. Ya buɗe ƙofa ya fito daga ɓangaren ya wuce na su Momi. Gidan har yanzu cike yake da 'yan biki. Ɗakin Granny ya wuce ya je ya gaishe ta tare da yi mata ya jiki. Ya fita ya wuce ɗakin Momi. Nan ma cike yake da mutane. Ya gaishe su ya wuce bedroom. A can ne ya samu Momi suka ɗan yi magana. Sannan ya fito ya wuce ɗakin su Zara. Yana shiga tana fitowa daga ban ɗaki ta yi wanka. Tana sanye da wata riga blue ta yadi mara nauyi, ɗinkin bobo. Kanta babu ɗan kwali. Gashin kanta yayi lub-lub, gashi baki wuluk. Ta nannaɗe shi da wata siririyar sarƙa da ke wuyanta. Murmushi ta sakar masa tare da faɗin, "Sannu da zuwa yaya. Ina ɗan kwalinki? Haka ake shiga ban ɗaki ba komai aka?" "Ban san lokacin da ya cire ba ne yaya." Kallonta yayi bai ce komai ba, zuwa can ya ce, "Kar na sake ganin kin je ban ɗaki ba tare da ɗan kwali ko hula a kanki ba." "To ba zan sake ba yaya, ka yi haƙuri. Kin sha maganin?" Kai ta girgiza masa. "To me yasa? Me ya hana ki sha? Yaya, ba kai kace na bari ka je ka yi wanka ka dawo ba? Amma shine baka dawo ba sai yanzu?" Ta faɗa tana ɗan turo ƙaramin bakinta. "Saboda ban dawo akan lokaci ba shi yasa kika ƙi shan magani? To yi haƙuri, na tsaya yin wani abu ne, yanzu ina maganin?" Nuna masa ta yi je ya ɗauko, ya ja hannunta suka zauna, ya buɗe maganin ya bata ta sha. Ya jima a ɗakin har Amira ta dawo daga kicin, inda ta dafa wa Zara indomi da tace tana so ta kawo mata. Anti Nafisa kuwa ko da ta farka bata ga Yaya Faruk ba, ranta bai yi mata daɗi ba. Bata yi zaton ba za ta gan shi zaune a kusa da ita ba, amma sai ta tashi bata gan shi ba. Haka ta tashi ta je ban ɗaki ta yi wanka ta fito ta shirya. Falo ta dawo. Abincin da aka kawo mata ta buɗe ta ɗauko plate ta zuba ta fara ci. Jikin Zara ya yi sauƙi sosai. Auren su Yaya Faruk da sati 3 Momi ta wuce Saudiya. Wannan karan tare da Amira da Zara ta je. Har Granny Momi ta so ta bi su, amma ta ce ba za ta je ba. Yaya Faruk gaba ɗaya kasa sukuni ya yi. Da Momi ta ce da Zara za ta tafi. Har sai da Granny ta gane. Kallonsa kawai take yi don tuni ta gano jirginsa. Ta dai zuba masa idanu ne kawai. Kusan watansu ɗaya a Saudiya sannan suka dawo. Saboda hutun makaranta saura sati ɗaya a koma. Ranar da suka dawo Yaya Faruk rasa inda zai saka su yayi. Tambayar su kawai yake yi, "Akwai abin da kuke buƙata?" Sai su ce masa a'a, kamar wanda ya shekara bai gansu ba. Lokaci ya ja, kwanaki suna ta tafiya, su Zara har sun kammala secondary school ɗinsu. Excellency ya yi musu kyautar manyan motoci, waɗanda aƙalla kuɗin kowaccensu zai kai miliyan 9-9. Amira ke da baƙa, Zara kuma fara. Motocin sun yi kyau sosai. Yaya Faruk kuma wayoyi ya canja musu. Zaune suke a ɗaki, kowace a cikinsu tana latsa wayarta. Amira ta ce, "Sis." Zara ta ɗago tana kallonta. "Wai ba za mu ɗan fita shan iska ba ne? Ni wallahi na gaji da zaman gidan nan, ba ma zuwa ko ina." "Wallahi ni ma haka, to ya za mu yi? Mu tambayi yaya mana sai ya bar mu je shan ice cream." "To kira ki faɗa masa," Zara ta faɗa. Amira ta harare ta sannan ta ce, "Ke dai za ki kira shi, don wallahi kin san idan ni na kira shi ba ma zai bar mu ba. Amma idan ke kika faɗa masa insha Allah zai bari mu je." "To shikenan, bari in kira shi mu je. Yauwa, bari na je na sanar da Granny za mu fita." Baki Zara ta buɗe tare da faɗin, "Tun kafin ma a tambayi fitar, kika sani ko ya ce a'a?" Dariya ta ce, "A'a, ba ma zai faɗa ba." Tare suka fita suka wuce ɗakin Granny. Nambarsa ta shiga kira tana ringing ba ɗaga ba. Har kiran ya tsinke. Za ta sake kira sai ga kiransa ya shigo. Ɗagawa ta yi tare da yin sallama a hankali ta fara cewa, "Yaya." Ya ce, "Na'am, ina sauraron ki." Ta kuma cewa, "Yaya, don Allah ka bar mu je shan ice cream." "Ice cream kuma? Wani irin ice cream?" "Ice cream dai yaya. Shi kuke so ku sha?" "Eh wallahi." "To shikenan, zan aiko muku da shi." "Mm yaya." "To menene kuma?" "Yaya, don Allah ka bar mu je da kanmu mu sha kaji. Ki ce yawo dai kawai kuke son zuwa."
Yaya, mun fa jima ba mu je ko ina ba, kullum muna gida. Yau ne kawai za mu fita. Don Allah ka bar mu mu je, ka ji yayana? Jin yayi shiru bai ce komai ba, ta san zai iya cewa a'a ba za a je ba. Hakan yasa ta shiga yi masa magiya. To shikenan, zan sa driver ya kai ku. Idan na gama aikin da nake zan biyo ta inda kuke, sai mu dawo gida tare. To shikenan yaya, mun gode sosai, I love you. Ta faɗa tare da kashe wayar. Yaya Faruk kuma ciro wayar yayi a kunnensa yana kallon wayar. I love you ɗin da ta ce yana ta yawo masa a kunne. Murmushi ya sake ya ci gaba da aikin da yake yi. Yana yi yana sakin murmushi shi shi kaɗai. Amira ce ta shigo ta ga Zara ta wani haɗe fuska. Ta yi saurin ƙarasawa tare da dafa ta ce, "Sis, bai bari ba ko?" Kai Zara ta gyaɗa mata. Har na sanar wa Granny za mu fita. Dariya Zara ta fashe da shi tare da faɗin, ya bar mu. Amma ya ce idan ya gama abin da yake zai same mu a can sai mu dawo tare. Ai wallahi dama na san idan ke kika yi masa magana zai amince. Bari na je na shirya. Ke ma ki tashi ki shirya, kin ji? Ta faɗa tare da miƙewa ta shiga ban ɗaki. Bayan ta fito, ita ma Zara ta shiga ta yi wanka ta fito suka shirya. Abaya suka saka dukkaninsu black. Zara ta ɗauki makullin motar ta suka fito, sai kamshi suke yi. Sai da suka je ɗakin Granny suka sake sanar mata sannan suka fita. Motar Zara suka shiga, ita ke driving, suna tafiya suna hira. Wani haɗaɗɗen waje suka je, wajen da masu hannu da shuni ne kawai zaka gani a wajen. Suna zuwa aka tarbe su, aka nuna musu wajen zama suka zauna. Sannan aka kawo musu wani littafi wanda list ɗin kayan da suke da shi a wajen yake ciki, tare da biro, saboda idan sun zaɓa sai su yi ticking. Amira ce ta duba musu, ta zaɓi abin da suke so, ta miƙa wa matar da ta kawo, ta karɓa cikin girmamawa. Cikin ƙanƙanin lokaci aka kawo musu abin da suke so. Ba su wani jima a nan ba sai ga kiran Yaya Faruk ya shigo wayar Zara. Tana ɗagawa ya tambaye su wajen da suke, ta faɗa masa. Wani black beauty na hango yana zaune yana fuskantar su Zara. Tunda suka shigo yake ta kallon Zara. Gaba ɗaya ya ma rasa sukuninsa. Magana kawai yake son yayi da ita. Tashi yayi ya nufo wajen su, bakinsa ɗauke da sallama. Suka amsa masa. Ya ce, "Zan iya zama?" "Bismillah," Amira ta faɗa. "Kamar kira na kike yi ko?" Ya faɗa tare da kallon Zara. Ta ce, "Ni?" Ta faɗa tare da nuna kanta. "Eh, a'a gaskiya. Amma daga nesa sai na ga kamar waɗannan kyawawan fararen idanuwanki suna cewa na zo." Murmushi ta yi mai ƙayatarwa wanda ya ƙara wa fuskar ta kyau ta ce, "A'a, ni kan ban kira ka ba." Ta faɗa tare da ci gaba da latsa wayarta. "Da gaske kamar ke ce ko?" "Ni cewa wacce nake yawan gani a mafarki na mana." Nan ma murmushi ta yi har fararen haƙoranta suka fito. Ta kalli Amira, ita ma murmushin take yi, sannan ta ce, "Gaskiya bana tunani." "Ba kya tunanin me? Yaya sunanki?" Wani kallo ta yi masa wanda ya ƙara tafiya da imaninsa sannan ta ce, "Yana da tsada." "Ok, to tunda yana da tsada, ai zan iya siya ko?" "Anya kuwa?" "Ƙwarai kuwa. Please, menene sunanki?" "Ni sunana Zara." "Wow, nice name. Ko zan iya kiran ki tawa?" Murmushi ta yi tare da cewa, "A'a, ban zama ba ai tukunna." "To me yasa?" "A'a, sunan dai Zara. Look, wallahi tunda kuka shigo idanuwa na suka sauka a kanki. Kin yi kyau sosai. You look so beautiful. Yanayinki da komai, kin yi kyau sosai wallahi. Thank you so much." Ta faɗa tana murmushi. "Shi yasa na ce bar na zo na gaishe ki." "Ok, na ji daɗin bani haɗin kan da kika yi. Na gode sosai." Ta ce, "Babu komai. Oh, na manta ban sa miki namba na ba ko?" Ta miƙa masa wayar, ya karɓa ya saka mata nambar. Ya ce, "Ki min magana a WhatsApp." Yana saka mata ya tashi ya bar wurin. Amira kam ta mayar da su kamar TV, sai kallon su take yi tana murmushi. Ba ƙarya sun burge ta sosai. Duk wannan abin da ake yi kuma Yaya Faruk na cikin mota yana kallon su. Fitowa ya daga cikin motar. Ya jinginar da bayansa a jikin motar, still dai su yake kallo. Har saurayin ya koma wajen da yake zaune. Sis, wannan mutumin akwai iya zance a harshensa, don wallahi lokaci ɗaya zai iya saye zuciyar mace. Ko? Ni kan ba dai tawa zuciyar ba. Tabɗijan, ai na ga da yana magana sai faman murmushi kike yi, har wani dariya ma fa na ga kina yi. Zara ta yi dariya tare da faɗin, yana da abin dariyan ne ai. Amira ta buɗe baki za ta sake yin magana, kamar wacce aka ce ta juya, ta hango Yaya Faruk tafe, fuskar nan tasa a haɗe, babu wasa a tattare da shi. Babu shiri ta tsayar da maganar da za ta yi ta ce, "Sis, yaya." "Wane yayan?" "Yayin da kika sani mana, Yaya Faruk." Ita ma da sauri ta juya tana kallon inda Amira ke kallo. Kallo ɗaya ta yi masa, ta san ran nan nasa a ɓace yake. Wayyo Allah, wa ya ɓata min ran yaya? Wa ya ɓata masa rai? Zara ta faɗa a zuci, har ya ƙaraso idanunsu na kansa, kuma hankalinsa na kan saurayin da ya kafe Zara da idanu. Abin da ya ƙara ɓata wa Yaya Faruk rai kenan. Yana isowa duk suka miƙe. Gaida shi suka yi, ya kalle su ba tare da ya amsa musu gaisuwar da suka yi masa ba. "Mu je," ya faɗa tare da nuna masa hanya. Zara da Amira suka kalli junansu. Zara ta ce, "Yaya, ba mu jima da zuwa ba fa." "To sai aka yi yaya? Za ku wuce ne ko kuwa?" Ya faɗa tare da ƙara haɗe fuska. Ƙafa Zara ta buga a ƙasa za ta fara yi masa shagwabar ta saba. Ya juya Ya ga har lokacin saurayin su yake kallo. Ya juyo ya mayar da duban su ga Zara tare da buga mata tsawa. Cikin ɗaga murya irin sosai ɗin nan ya ce, "Ba na son shirmen banza fa, kuma ba na son gardama, kin fi kowa sani. Za ku wuce ne ko ku sai na saɓa muku?" Zara idanunta har sun ciko da ƙwalla, kuma shi ma ya ga hakan. Ta sa hannu ta ɗauki handbag ɗinta. Dama already wayarta na hannunta. Ita ma Amira ta ɗauki tata suka fara tafiya. Amira ta tsaya ta juyo tare da faɗin, "Yaya, ba mu biya kuɗin ba." Kamar ba da shi take magana ba, kuma ya ji ta sarai. Bai ji daɗin ruwan hawayen da ya gani a cikin idanun Zara ba. Ya juya ya kalle ta tana tafiya a hankali, kamar ya kira ta su dawo. Amma sai dai ina, ba zai iya bari su ci gaba da zama a wannan wajen ba. Wucewa ya je ya biya kuɗin ya dawo wajen saurayin. Ya ɗauki lokaci a wajensa da alama kashedi yake masa, sannan ya nufi motarsa. Suna tsaye a bakin motar da suka zo da ita. Zuwa ya same su ya ce, "Ina direban?" Zara ta ɗago ta kalle shi ta ce, "Ba shi ne ya kawo mu ba, ni na tuƙo mu." Ta faɗa wasu guntun hawaye na zubo mata. Ta yi saurin sa hannu ta goge. Yaya Faruk ɗin ya kalle ta ya ce, "Ok, mu je motata, zan aiko a ɗauki motar." Suka wuce tasa motar. Zara ta shiga mazaunin baya. Abin da bata taɓa yi ba kenan. Muddin za su fita tare da Yaya Faruk, to ita ke zama kusa da shi idan shi ke driving. Amma yau baya ta buɗe ta shiga. Amira ta kalle ta, ta buɗe baki za ta yi magana, Yaya Faruk ya ce, "Shiga mu tafi." Ta shiga gaban kuwa ta zauna. Yaya Faruk bai ce mata komai ba. Ya shiga ya ja motar suka bar wajen. Hanyar gida suka ɗauka, amma kafin su ƙarasa ya tsaya a wata plaza. Abin da Zara ke mugun so ya shiga ya siyo, wato chocolate. Haka ya siyo su da yawa. Leda biyu aka yi masa. Ya dawo cikin motar ya miƙa wa Amira nata ta karɓa. Ta yi godiya, ya miƙa wa Zara ta karɓa, da ƙyar ma kalmar godiya ta fito daga bakinta. Ta ajiye ledar a saman mazaunin motar, ta mayar da kanta gefen titi. Har suka ƙaraso ba mai magana a cikinsu. Yana gama fakin suka fito. Ya kalli Zara tare da faɗin, "Ba ni wayarki." Babu musu ko ta miƙa masa suka yi cikin gida. Shi kuma sai da ya tsaya ya kira driver. Ya sanar masa wajen da motar Zara take je ya ɗauko. Ya ba shi kuɗin da zai hau abin hawan da zai kai shi wajen, sannan ya wuce cikin gida. Ko da ya shiga har sun wuce ɗakin su. Hanyar ɗakin ya nufa, har ya kai bakin ƙofa ya ɗaura hannunsa zai tura ƙofar, sai kuma ya dakata. Ko me ya tuna oho, sai ya juya ya wuce ɗakin Granny ya gaida ta. Granny ke faɗa masa cewa su Zara sun fita. Ya ce, "Eh, ai tare muka dawo." Ta ce, "Au, har sun dawo? Ashe fitar ba mai jimawa ba ce. Na ga basu wanda da fita ba." Ya ce, "Eh." Daga nan suka ajiye zancen, suka ɗauko wani. Ya jima a ɗakin sannan ya fito ya wuce ɓangarensa. Su Zara ko suna shiga suka wuce ɗakin su. Amira ta ce, "Sis, bakin ce ya ce mu je ba?" "Eh mana, wallahi shi ne ya ce mu je. Kuma bayan mun isa, kina kallo har kira na yayi fa ya tambayi wajen da muke." "Eh, haka ne to, amma me yasa yanayinsa ya sauya lokaci guda?" "Ni ma ban sani ba. To ko dai ya ga lokacin da wannan saurayin ya zo wajen mu ne. Anya kuwa bana tunanin haka. Sai dai ko daga wajen da ya fito ne aka ɓata masa rai. Amma ko da muka yi waya ban ji alamun wani abu tare da shi ba." "To hakan zai iya faruwa, ƙila daga can ɗin ne aka taɓo shi." Zara ta wuce ta cire kayan jikinta ta sanya wata doguwar riga mara nauyi mai guntun hannu. Ta haye gado ta kwanta. Tasowa ta yi da niyyar ɗaukar wayarta, sai ta tuna wayarta na hannun Yaya Faruk. Ta ɗauki wayar Amira ta ajiye a saman side drawer. Ta shiga ban ɗaki ta yi uzurinta sannan ta fito. Ta koma saman gadon ta kwanta, ta kunna data ta shiga TikTok tana kallo. Yaya Faruk kuwa karɓar wayarta da ya yi ba don komai ba ne, sai don ya gani shin ko saurayin zai kira ta? Amma har dare babu kiran da ya shigo, sai kiran Momi kuma bai ɗaga ba. Washe gari tun da safe kafin ya wuce hospital ya shiga ɓangaren su Momi, ɗakin su Zara ya nufa, ya kwankwasa ƙofar, yana turawa ta buɗe ya shiga. Ɗakin tsaftsaf yake, ya sha gyara, sai tashin ƙamshi yake. Dubawa yayi duk ba sa nan. Ya fito tare da faɗin, "To ina suka je ne?" Zai juya kenan sai ga Amira duk ta yi zufa. Sanye take da riga da wando, da alama dai wajen motsa jiki ta fito. Ya tsaya har ta ƙaraso, ta yi masa ina kwana ya amsa, ya ce, "Ina Fatima?" "Tana ɗakin motsa jiki, ko na kira ta ne?" "A'a, ba sai kin kira ta ba, za ki iya tafiya." Ta amsa masa da to, ta wuce ta sauka ƙasa ta yi hanyar kicin. Ya yi Faruk kuwa ɗakin motsa jikin ya nufa, yana isa ya tura ƙofar tare da tura kansa. Birki ya ja ya tsaya. Zara ce sanye da wani gajeren wando, wanda ko rabin cinyarta bai kawo ba. Sai wata farar vest da bata iya sako mata ba. Sai kuma bluetooth ɗin da ke kunnenta. Yaya Faruk tun daga kan ƙafafunta ya fara kallo har zuwa santala-santalan cinyoyinta da suka bayyana ga cibinta a fili. Kasa ci gaba da kallonta ya yi. Zara kuwa kamshin turarensa ne ya kai mata ziyara a hanci. Ta fara ƙoƙarin juyowa ta kalli ƙofa. Ganin haka yasa Yaya Faruk ya yi saurin fita. Ko da ta juyo bata ga kowa a wajen ba, amma sai dai jikinta na bata kamar ya shigo ɗakin. Ko dai wucewa yayi ne ta hanyar, ta faɗa a fili. Gashi kuma kamshin turarensa duk ya cika ɗakin. Har ta sako ta fara takawa ta yi hanyar fita.
Sai kuma ta fasa, ta juya ta koma ta ci gaba da abin da take yi. Yaya Faruk kuwa yana fita ya laɓe, duk da ya zo ne don ya bata wayarta, amma sai kuma ya fasa ya wuce hospital kawai. Granny bayan nazari da hangen nesan da ta yi, ta yanke wani hukunci wanda ita kaɗai ta san ko menene, sai kuma yau da take son bayyana wa kowa ƙudurinta. Misalin ƙarfe 2 na rana, Yaya Faruk ya dawo, kai tsaye ɓangaren su Momi ya wuce. Ko da ya shiga, Granny na zaune a falo tare da wasu baƙi. Ya wuce wajen su ya gaida su Granny, ta ce, "Har ka dawo?" Ya ce, "Eh wallahi." "Ok, a kawo maka abinci?" "A'a, ina yaran nan ne?" "Amira dai sun fita da gwaggwanta, za ta nuna mata wani waje. Zara kuma tana ɗaki." "Ok," ya ce tare da miƙewa ya nufi sama, ya shiga ɗakin da sallama. Tana zaune da system a gabanta. Murmushi ɗauke a saman fuskarsa ya ƙarasa ya zauna kusa da ita tare da faɗin, "Aiki kike yi ne?" Kai ta girgiza masa alamar a'a. "Ok, tashi ki shirya za mu fita. Amira ba ta nan." "Eh, na sani, ba tare za mu je da ita ba ko da tana nan." "To shikenan," ta faɗa tare da miƙewa ta nufi inda kayansu yake. Ta ɗan ɗauki lokaci a wajen sai ga ta fito sanye da abaya maroon color. In dai za ta fita ta fi son ta sanya abaya ko doguwar riga. Ta yi rolling ɗin mayafin rigar a kai, ta yi kyau sosai. Ta wuce gaban madubi, ta feshe jikinta da turare. Yaya Faruk kallonta kawai yake yi, ta zo gabansa ta ce, "Na shirya." "Ok, mu je," ya faɗa tare da miƙewa. Ya sa hannunsa cikin aljihu, ya ciro face mask ya miƙa mata ya ce ta saka. Ta karɓa ta sanya suka fito. Tunda suka fara fitowa, Granny ke kallon su tana murmushi. Har suka ƙaraso. Yaya Faruk ya faɗa mata za su fita, ta ce a dawo lafiya. Suka fito, ya riƙe hannunta suka nufi wajen motarsa. Anti Nafisa na zaune a falo kamar an ce ta ɗaga labule. Ta hango su riƙe da hannun juna. Haka suka shiga mota, ya ja motar suka fita. Nan da nan ta ji wani abu ya tokare mata a ƙirji. Ta ce, "To, gidan uban wa za su je kuma har riƙe mata hannu? Wato bai ma je asibitin da ya ce min zai je ba ko? Wallahi dole in ɗauki mataki." Ta faɗa tare da sakin labulen ta koma ta zauna tana sake-sake a zuci. Tafiya suke babu mai magana a cikinsu, sai sautin karatun Alƙur'ani mai girma da ke tashi. Ya juyo ya kalle ta, hankalinta na kan titi. Ya ɗaura hannunsa a saman nata, ta juyo ta kalle shi, ta ɗauke idanuwanta daga kallonsa. Ta janye face mask ɗin nata ta yi ƙasa da shi. "Fushin nan fa yayi yawa," Yaya Faruk ya faɗa. Ita ko turo ɗan ƙaramin bakinta gaba ta yi. Ya kira sunanta kusan sau uku amma bata amsa ba. Sai a na huɗu ne ta amsa tare da juyowa tana kallonsa. Ya ce, "Saboda na ce mu je gida shine kike wannan fushin ko? Ko magana ba kya so ki yi min ma?" Girgiza kai ta yi tare da faɗin, "Yaya, ni ba fushi nake yi ba." "To me kike yi? Kin san dai haka kawai ba zan ce ku wuce ba ko? Akwai dalilin da yasa na ce ku wuce shi yasa." "Yaya, ni fa ban ce komai ba." "Eh, baki ce komai ba. Amma hawayen me na ga kin yi?" "Babu komai." "Ok, tunda kin ce haka shikenan. Ina za mu je ne?" Ta faɗa tana waige-waige a cikin motar. "Wajen masu siyar da kayuwa zan kai ki." Dariya ta ce, "Yayana ba zai bari ba ai." "Wane ne yayan naki?" Ya faɗa yana kallonta. "Yaya Faruk, farin ciki na, annuri na, majingina ta. Shi ɗin duniya ta ne, ina matuƙar son sa sosai. Baya son ya ga damuwa ko ɓacin rai a tattare da ni. Yana kulawa da ni sosai, yana so na, ni ma kuma ina son sa fiye da yanda yake so na, kuma ina son farin cikin sa." Ya ce, "Lallai da kyau. Lallai yayan nan naki yana ji da ke sosai ma fa, ni ma ina ji da shi." Daidai nan yayi parking a wani haɗaɗɗen wajen shaƙatawa, ya kalle ta ya ce, "Mayar da face mask ɗin naki to." Ta gyara suka fito, ya zagayo ya riƙe hannunta suka shiga ciki. Su Zara na fita ba da jimawa ba sa Amira suka dawo. Ta je ɗaki bata ganta ba, ta fito ta tambayi Granny, ta sanar mata sun fita. Ba su suka dawo gida ba sai bayan magriba. Sun zaga gari sosai, hannuwan ta riƙe da ledoji niki-niki, ya riƙo mata sauran har ɗaki ya kai mata ya ajiye. Sannan ya juya zai fita. Ta je da sauri ta bayansa ta rungume shi tare da faɗin, "Na gode sosai yaya." Yadda ta rungume shin nan gaba ɗaya jin ya jikinsa ya saki. Ya juyo yana kallonta da murmushi ɗauke a fuskarsa. Ya ɗora hannayensa a saman fuskarta yana kallon cikin idanunta ya ce, "Godiyar ta mecece?" Ta nuna tsantsar farin cikin da nake ciki mana. Tunda ta fara magana yake kallon ɗan ƙaramin bakinta. Bai yi aune ba, kawai ya tsinci kansa da ɗaura leɓɓansa a saman nata yana ɗan motsa baki. Zara ce ta wani buɗe ido, daga bisani ta rintse idanuwanta. Sun kai sakan 30 a haka sannan ya sake ta, bai sake cewa komai ba ya juya ya fita. Sai ta ji alamun fitarsa sannan ta buɗe idanuwanta. Ta ɗora yatsunta biyu a saman leɓɓanta tana tuna abin da ya mata yanzu. Ta saki murmushi tana shafa leɓɓan nata. Ta ɗauki lokaci tsaye a wajen sannan ta wuce ta faɗa gado. Ko me ta tuna kuma sai ta saki murmushi har haƙoranta suka bayyana. Ta sa hannu ta rufe fuskarta. Yaya Faruk kuwa yana fitowa ya wuce ɗakin Granny suka gaisa. Amira da ke wajen ita ma ta gaishe shi. Granny ta ce, "Kun dawo?" Ya ce, "Eh wallahi." "Ok, dama ina neman ka, ina son magana da kai."
To shikenan, Allah ya sa ba laifi ne ba. Granny ta yi murmushi tare da faɗin, "Babu laifin da kai." Amira ta miƙe ta ce, "Granny, ni kam na tafi, sai da safe." "To Allah ya ba mu alkhairi. Ai dama na san dan yar uwarki bata nan ne, shi yasa kika zo nan. Yanzu ko tunda ta dawo ai kya tafi." Amira ta yi dariya ta wuce abinta. Granny tashi ta yi ta ce yaya Faruk ya biyo ta, saboda akwai mutane a falon, kuma ba ta son su san abin da za su tattauna. Mai sauraro, bari mu dakata a nan, sai ka biyo mu a shiri na gaba.
A so ilimi yana da daɗi, to kar mu bari shirin ga ya wuce mu. Muradin zuciya na YouTube. Muradin zuciya sabon shiri daidai da zamani. Ilimantarwa da fadakarwa da nishaɗi a wai.